Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A wannan gaba za mu kawo muku yadda masu sana'a a kan danja suke gudanar da sana'o'insu. Ku biyo mu domin ganin yadda tattaunawarmu za ta kasance da su.
Da farko dai sunana Alhaji Abdulrazak Yawu Ismaila Ƙofar Mata, ciyaman da ke Ƙofar Famfo area, Gwale Local Government. Ni ne ciyaman Ƙofar Famfo area a ƙarƙashin 'yan talla na zaune da na tsaye da masu hawa kan danja gaba ɗaya.
To Malam Abdulrazak, za mu so mu ji yaya hada-hadar kasuwancin naku da ke kan danja yake.
Farko dai gaskiya guri ne wanda Allah ya albarkace shi da jama'a iri-iri. Kasuwancin nan kuma ana gudanar da shi iri daban-daban. Akwai na zaune, akwai na tsaye. Yawwa, saboda haka akwai wanda iya a zaune suke, ba su da hurumin hawa kan danja. Akwai wanda suke hawa kan danja, ba su da hurumin zama. Duba da yanayin hankali da yanayin shekaru da kuma irin abin da mutane suka fi buƙata. Akwai wanda sun fi buƙatar kayan na zaune, akwai wanda sun fi buƙatar kayan guri na tsaye.
Duba da yanayin da ake ciki kuma gashi ni na zo na tara ana rana, ga azumi ya taho. Yaya kuke gudanar da wannan sana'a cikin azumi?
Eh, alhamdulillah, wannan aiki ne ba wai na yanzu ba, inda sabo dai gaskiya an riga ga an saba. Sai dai da azumi kin san lokaci ne da ake takaitawa shan ruwa da cin abinci da zirga-zirga. To amma duba da yanayi na abu ya riga ya zama jiki, gaskiya ba fasawa ake ba, sai dai kawai mu ci gaba da ƙoƙari wajen mu ma karewa lafiyoyin mu, haka ana takaita shiga gosulo.
Na zo na tara ana shiga tsakiyar motoci. Shin mutane ba za su siya abin ba ne sai an shiga wannan tsakiyar motocin?
Eh to, ai shi wannan business da ke ga ana gudanarwa business ne kala biyu zuwa kala uku. Akwai kayan da dole su sai da akan titin ake gudu ake sai da su. So duba da yanayi, wani bako ne ba dan gari ba ne, ba shi da inda zai je ga irin kayan ya siya, a hanya zai katari da su ya siya. Wani kuma ɗan gari ne, yana sauri, ba gurin fakin. Dole haka ake tafiya saboda yau da gobe an karanci juna wajen gudanar da harkokin. Dole wannan mu ba sabon abu ba ne a wajen mu.
To a matsayinka na ciyaman, wata hukuma ce da ku a ƙarƙashin gwamnati ko kuma zaman kanku kuke yi?
Eh, alhamdulillah, ai shi duk inda ke ga ana dandazon jama'a irin wannan, ai bayan da za ki ga ana control ɗin jama'a in babu shugabanci. Akwai shugabanci mai kyau kuma tsayayye, kuma ba wai na yanzu ba, na jajirtattu. Ƙungiya ce, gwamnati ta san da zaman mu, kuma kamar masu unguwanni na unguwar Duka Wuya, Ƙofar Famfo da Sarkin Ƙofa suna taka rawar gani wajen kula da wannan harkoki namu sosai, da limamai gaskiya suna shiga duk abin da ya taso mana ka'in bana'in, uwa uba dai gwamnati. Alhamdulillah, tunda gwamnati ko da lokaci lokaci tana dan kiran mutane da dan yi musu empowerment din da bai taka dai kara ya karya ba.
Kum zan so in san cikakken sunanka?
Sunana Abubakar Usman.
Ga ma danja, yaya kuke gudanar da wannan sana'a taku akan danja?
Eh, sana'a ta mu dai muna fitowa muna yawo a cikin motoci haka muna sai da kayan mu.
To yaya cinikin yake, ana siya?
Eh dai ba a rasawa, amma dai cinikin gaskiya ba da ke tsammani ba ne ba. Dai ya ja ba a yanayin zafi ne kawai dai muna fitowa ne saboda ba mu rasa abin da za mu dan samu mu dan ci abinci ne kawai.
To wasu nasarori aka samu akan wannan sana'a?
Gaskiya nasarorin ba wani abu ne na zo a gani ba. Kawai dai muna zuwa saboda za mu yi abin da za mu dan rufa wa kanmu asiri.
To wani kira za ka yi wa gwamnati akan wannan sana'a taka?
To abin da zan yi kira shine akan nan gwamnati ta duba wannan lamari da Allah ta taimaka ta dan tallafa mana cikin wannan lamari, ta nema mana abin da za mu dan samu mu aiki wanda za mu dan rufa wa kanmu asiri, wanda da ya fi wannan inganci, saboda kin gani nan ai mun sai da rayuwar mu a cikin titi. Ga mu da zamanin mu na matasa, kuma ya kamata gwamnati ta dan duba mana lamarin nan, dan tallafa mana.
To yaya batun makaranta?
A makaranta ai ba mu zancen makaranta wannan, an ajiye karatu, to karatu ba zai yi ba, babu abin da za ka yi ka je ka zuwa makaranta babu ai.
To yaya yanayin idan kun siyarwa da mutum abu, danja ta ba da hannu ya gudu?
A yana zuwa da ya tsallaka ya jira mu, kuma mu za mu je a guje, ko za ka tsallaka titi za ka duba ko ba ka duba, in mota ta bige kama za mu tsallaka dai mu same shi yana tsayawa.
Ba kwa tsoron abin hawa?
To ya za ka yi, kuɗin ka ke hanga, in ka zo ɗora abin hawa kuma kuɗin ka ya tafiya za ka yi.
Ka taɓa ba da abu an tafi maka da kuɗi?
Gaskiya na sha ba da abubuwa ana tafiya da kuɗi, a tsallaka ba a tsaya ba sai ga an tafi da shi.
Sunana dai Basiru Magaji Muhammad.
To Malam Basir, ga ka a bakin danja kuma kana saye da sayarwarka a bakin danja. Yaya kuke gudanar da wannan sana'a taku ta kan danja?
To alhamdulillah dai wannan kasuwa kowa ya san yanayin kasuwa, ya san kasuwa abu ne mai daraja da wannan ya santa kenan. Kasuwa mun taso muna yi da tun ba mu san menene kasuwancin ba. Wai mu siyo mu samu riba, gobe mu faɗi. Wani sa'in ma tun ana neman na abinci, yau gashi yau da kullum ka san an ce komai ka fara da kaɗan wata ran zai girma. Yau gashi mun so mu samun nasarori a cikin wannan kasuwa da muke gudanarwa.
Wani ƙalubale kake fuskanta akan wannan sana'a taka ta kan danja?
To gaskiya dai alhamdulillah ƙalubale kam da su da yawa ma sai dai bayar a taƙaice. Saboda na farko dai ƙalubale shine mutane su ne mana kallon barayi, 'yan daba, 'yan shaye-shaye, 'yan zaune gari banza. Sakamakon ni ɗin da ke gani muke magana da ke, asali ma karatu ne kawo ni garin nan, kuma a yanzu hakan na kan kadamina. Ba na ɗaya daga cikin wani, amma mutane kallon da suke mana kenan.
To yaya karatun? Karatun yana yiwuwa ko ku a'a sana'ar kake yi?
To alhamdulillah karatu dai kin san an ce ka raba kafarka daidai kowane ruwa daidai ruwa daidai tsaki. Karatu ina yiwa alhamdulillah, tunda dai na raba kafa ta uku ne. Ina karatun addini, ina na boko, tunda a nan garin na secondary junior school, na secondary senior school. To na so ma in ci gaba, to saboda kin san yanayin rayuwa kana ɗaukar ɗawainiyar kanka da na 'yan uwanka, abubuwan ne da yawa. Sai dai kuma ɗan nan gaba idan Allah ya sa an samu dama ko kuma wani sun taimaka mana, to kowane lokaci ne a shirye nake, dama kawai muke jira.
To wasu nasarori ka samu akan wannan sana'a taka?
To alhamdulillah nasara dai na farko a yau a rayuwa ka tashi ka san inda za ka je na farko kenan, ba za ka buƙaci wani ya tallafa ma ba, ka dogara da kanka, ka dogara ga Allah. Kin ga nasara na farko kenan. Nasara na biyu, za ka yi wa kanka sutura, ka taimaka wa wanda yake buƙata na ƙasa da kai kenan. To nasara na uku, alhamdulillah magana da ake ciki yanzu na mallaki fili, kuma duk ta dalilin wannan sana'a ta. Kin ga zan yi wa Allah godiya kenan. Yanzu fafutukar da ake taya za a samu ko a gina, ko kuma da ni shawarar nake ma in sai da shi in ci gaba da karatu na, in kuma an samu wanda Allah zai sa su taimaka mana ta ɓangaren karatu na, dan domin a zuciyata ina so in ci gaba da karatu saboda nauye-nauyen rayuwa sai yanzu na ruwa yana ta kama ta canza abin da zaka ci ma in ba ka cika jajirtacce ba wahala zai ma.
To yanzu wannan lokaci ne na zafi, shin ana siya ko ba a siya?
To gaskiya dai alhamdulillah siyan dai ba kaman baya ba, dan lokacin sanyi ga shine lokacin su an fi siya. Yanzu abin da muke yi saboda an ce dan ƙaramin gatarinka ya fi sara a bani, saboda duba ba da jarin da zan bunƙasa sana'ata in canza wata, maimakon in ce zan haƙura, ai kwandan fito in Allah ya da na fito dai ba zan rasa abin da za a samu a ɗan ci a sha cikin ikon Allah.
Sunana Sunusi Yusha'u Musa Ƙaraye.
Me ake siyarwa?
Ina sai da carbi da lis da kuma abin nan wallet ta sa kuɗi.
Wani ƙalubale kake fuskanta akan wannan sana'a ta?
Akwai wanda suke cewa za su sha, in suka karɓa sai su gudu su ki tsayawa.
Nasarori fa, wace nasara ka samu?
Akwai wanda idan ya siya abu muka ciniki da shi ga cesa, sai ya ban kuɗin, zan ba shi canji, sai ce ya je na ya ban mu. In na samu kuɗi ina tura wa babata wani abu, sannan ina siyan kayan ko sallah ne, ina siyan takalmi.
To ya batun makaranta, ana zuwa makaranta?
Eh, dawowa ta kenan daga makaranta. Yau amma yi mana aiki na da yawa.
Sunana Muhammad.
To Malam Muhammad, yaya kake wannan sana'a ta sai da abin kanshi?
Wallahi ana ta fafata wallahi. Yau a sa gobe ba a sa ba ka dai kasuwar take.
Kuma ana yin ciniki?
Sosai ma kuwa.
To a kullum kana siyar da kamar guda nawa?
Na sayar da biyar, shida, ta kama ma 10 ana siyarwa.
To ni gashi dai yanzu na ga lokacin makaranta ne. Kana zuwa makaranta ko kuma a sana'a kawai kake yi?
Na zuwa makaranta, amma yau ne kawai matsalar ma ban wanke uniform na ba, shi yasa ban je ba.
Baka tsoron mota ta kaɗe ka akan wannan sana'ar?
Sa ana tsoro amma dai ana kiyayewa ai.
Ka samu wata nasara akan wannan sana'a taka?
Sosai ma kuwa, ana taimakawa. Ana samu, ana ba iyaye haka da yawa dai ana samu sosai, ana samun nasara.
Sunana Salisu Muhammad Mai Goda.
To Malam Salisu, ga mu a bakin danja. Yaya kuke gudanar da wannan sana'a taku?
Gaskiya wannan sana'a ta mu harka ce mai matuƙar haɗari kuma da sirri, abin da ba zai fansarta ba, kowa dai ma yana gani ma, kuma idanuwan mutane ma dai suna dai gani a ya ce muke harkokin namu, mu ba sai mun ce komai ba tunda mutane su ne shaida ba mu ne shaida ba.
Shin wannan sana'a taku tana bari ku yi karatu ko kuma a'a sai dai kawai ku yi kwakura da karatun?
Tana barin mu mai karatu mana, tunda komai ma da lokacinsa.
Muna karatu, akwai lokacin karatu, ka je ka dawo daga karatu kuma ka zo ka ci gaba da sana'arka. Dan akwai masu NCE, akwai masu secondary, ga su nan dai da ba za su irgu ba a wannan harkar tamu ta sana'a. Akwai kuma wanda su almajirai da dama karatun Arabiya suke, kamar ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 10 suna komawa su je su yi makarantar su kuma su dawo su ci gaba da harkokinsu. Muna samun damar karatu dai tunda harka ce ta neman abinci, komai da lokacinsa. Ba shago ne da kai ba, za ka ɗan ba kanka ne lokaci ka haɗe kayanka ka je makarantarka ka dawo kuma ka ƙara kwance kayanka ka ci gaba da harkokinka har lokacin da Allah ya sa za ka tashi.
To wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan sana'a taku ta kan danja?
Gaskiya dai ƙalubalen da na fuskanta shine wajen siyan kaya a tura ma kuɗi wajen transfer, ko wayar ka bata kusa, ko wajen transaction dai a yi ma fake alert, ko kuma dai mafi akasarin haka dai da sauransu.
To wasu nasarori ka samu a wannan sana'a taka ta kan danja?
Gaskiya nasarorin da na samu sai dai na gode wa Allah. Don wannan sana'a tawa ta kai da nasara wacce ni ba zan taɓa manta da ita ba har gaban abada. Ta kai daga na yi aure, na yi gida, na taimaka wasu, kuma gashi dan har yanzu akan ta nake ina taimakawa kaina da wanda Allah ya sa zan iya taimakawa.
Tattaunawar mu kenan kuka gani da wasu daga cikin masu sana'a a kan danja. Shin a naku ɓangaren wani irin ƙalubale kuke gani suna fuskanta?